أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na ranar Laraba 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 4, shekara ta 2024 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma tare da Alaramma Malam Sheikh Muhammadu Sani Kwanan Ganuwa a nan masallacin Juma'a na Salahuddin Al-Ayyubi da yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan Al-Banna a nan tsohuwar Kara, Gusau, jihar Zamfara. Muna ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Rum, kuma a yau insha Allah za mu tashi a aya ta 14 ta wannan sura. Kafin mu fara tafsir, za ƙara jinjina ga musulmin Amerika akan matakin da suke ɗauka na taimaka ma ƙadiyyar Falasɗinawa. Ya zama al'ada duk shekara shugaban ƙasar Amerika yana shirya wani daren buɗe baki ma shugabannin musulmin Amerika duk shekara. To shine wannan shekara aka shirya wannan buɗe baki, amma musulmi Amerika suka sanar da shugabanninsu cewa ba su yarda su halarci wannan buɗe baki ba, domin ba su yarda su buɗe baki ba su ci abincin wanda ka taimakawa ana kashe Falasɗinawa, wanda ka bada makamai ana kashe Falasɗinawa. Saboda haka dukkan masallatai da ƙungiyoyi suka yi kashedi ga shugabanninsu da su halarci wannan buɗe baki. Sakamakon haka dole dai gajiya an soke wannan buɗe baki na wannan shekara, ba zai yiwu ba, ba za a iya yi ba. Wannan kaga su suna ɗaukar mataki gwargwadon iyaka da suke iyawa. Mu yanzu musulmin Najeriya me muke yi domin nuna ma gwamnatinmu cewa dole ne ta ɗauki mataki ko kuma ta ƙara ƙarfafa ɗaukar mataki game da harkar Falastinawa? Alhamdulillah, gwamnatin Najeriya ba wai ba ta ɗaukar mataki ne ba, ko da ma Najeriya tana da matsayi wanda take tafi a kan shi, amma wato da zai yiwu a ce Najeriya ta taka rawa mai girma daga cikin ƙasashen Afirka, wato a ji muryarta sosai. Misali yanzu gajiya an bayar da sunaye na ƙasashe 140 na Majalisar Ɗinkin Duniya daga cikin 192. To ƙasa 140 sun sa hannu ga takarda cewa su sun yadda a yi Falasɗinawa ƙasarsu mai cin gashin kanta. To daga cikin wannan ƙasashe 140 akwai sunan Najeriya ciki. Kaga kenan wato ba a cewa gwamnatin mu ba ta taka wata rawa, amma dai wato duk da haka nan mu musulmi ba wato ba mu taka rawar da ya kamata na ƙara ƙarfafa ma gwamnati ta ji cewa eh lalle fa mun damu da wani al'amari ba. Kamar kaga yanzu su musulmai Amerika sun ɗauki mataki sosai na nuna cewa lalle suna so gwamnatin su ta san cewa ba su goyi bayan goyon bayan da ta kai ma kashe Falasɗina ba da mara ma Yahudawa baya da take yi ana ta'asa da ake a Falasɗin. To Najeriya babbar ƙasa ce a Afirka, kuma ya kamata a ji cewa ita take jagorantar ƙasashen Afirka a cikin duk wani yunƙuri irin wannan. Amma yanzu kaga wasu ƙasashe ne suke yi, misali wato kaga South Africa, yanzu duk duniya kowa ya san matakin da South Africa ta ɗauka game da taimaka ma Falasɗinawa. Algeria, kaga Algeria tana taka rawa sosai, ana jin muryarta sosai wurin taimaka ma Falasɗinawa. Da kuma mai wasu ƙasa kamar Central Africa, daga cikin ƙasashen Afirka, ita ma Tana taka rawa sosai, har da ma Namibia tana magana sosai akan maganar mara ma Falasɗinawa baya da kuma wato kira zuwa ga lalle a daina musu mulkin mallaka da mulkin wariya, a ba su ƙasarsu mai cin gashin kanta da kuma birnin Kudus a matsayin hedikwatar wannan ƙasa, ta yadda masallacin Kudus zai zama hannun musulmi. To amma yanzu mu Najeriya, ƙasarmu ta zama 'ya'yan shata, wato tana raka gayya ne, ba ta yadda ta shiga gaba ba ta wani abu, sai dai kawai ta mara baya haka a cikin taro. To kaga me ya jawo wannan matsayi? Saboda mu musulmin Najeriya mun kasa ɗaukar matsayi mai ƙarfi na nuna mara baya ga Falastinawa. Yanzu hakan nan magana da nake muku, wallahi so da yawa a masallatai da yawa sai a yi tahajjud, a yi addu'a a gama, amma ba a yi ma Falastinawa addu'a, saboda har yanzu musulmin Najeriya ba su ɗauki mas'alar Falastina da muhimmanci ba. Shin jama'a, masallacin Kudus na Falastinawa ne kawai ko don dubban musulmi ne? To saboda ni mu musulmin Najeriya muke jin cewa kadiyar Falastin ba ta mu bace? Ƙasar Falastin ƙasar musulmi ce ko ba ƙasar musulmi bace? Wajibin musulmi ne in kafirai suka zo suka mamaye wata ƙasar musulmi su mara musu baya, ko ba wajibin su ba? To don menene ko da addu'an nan ta gagara, addu'a a ce a yi tahajjud, a yi addu'a na ta kunuti na tahajjud, amma a kasa sa Falasɗinawa cikin addu'a? Wani hadda ma fahimtar ƙadiyya, wato rashin wayewa game da fahimtar ƙadiyya. Mu musulmi babu jin musulmin Najeriya so da yawa wani abu in ya taso wanda ya shafi duk musulmin duniya, to su ba su kan ji ya shafe su ba, saboda ba su cika fahimtar kansu a matsayin wani ɓangare na dukkan musulmi duniya. To Allah ya sa mu gyara. Ina ƙara kira ga duk wanda yake saurare na, kowa daga cikin ya yi alkawari tsakanin shi da Allah cewa daga yanzu aƙalla salloli biyar masu zuwa yau, daga magariba da isha'i da asuba da azur da la'asar ta gobe, kowannen mai alkawari cewa kowace sallah an ka gama sai ya yi ma Falasɗinawa addu'ar nasara. Ina so kowa ya wannan alkawari. Kuna ganin kamar ga magana kamar wani abu, amma na girma gare ta. Yanzu bari mu gani, don Allah, tsakaninku da Allah, yau da an kai sallah asuba mutum nawa yayi ma Falasɗinawa addu'a? To alhamdulillah, an ɗan samu wasu, amma ina so ku gani so da yawa mutane suna gafala da yi ma Falasɗinawa addu'a. Sai dai mu ce to ya kamata a yi ma Falasɗinawa addu'a, kowa ya ce mu taimake su da addu'a, amma ko addu'a fa ba a yi, addu'a ma su da yawa ba a yi yawa. To yau sallah biyar nan gaba, kowa ya alƙawari zai ma Falasɗinawa addu'a, kuma zai ma ƙasar mu addu'a Allah ya warware mana matsalolin tsaro, kuma zai ma ƙasar mu addu'a Allah ya warware mana matsalolin lalacewa tattalin arziki. Waɗannan addu'o'in guda uku ya zama cewa daga yanzu zuwa gobe war haka kowace sallah mutum yayi, aƙalla ya zama yayi wannan addu'a. Allah ka ba mu iko yi. Sannan kada mu manta da account ɗin nan da aka sa, ko da naira guda ka tura za ta taimaka ƙwarai da gaske. Ko da naira guda ka tura, kowa ya diba account ɗin nan, ya zama cewa ka tura ko da naira guda don taimaka ma Falasɗina su samu abin buɗe baki da sahur. Allah ka ba mu ikon yi. Alhamdulillah. Insha Allah za mu tashi a aya ta 14 a suratul Rum. Allah madaukakin sarki ya ji ana cewa wa yawma taqumu sa'atu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa yawma taqumu sa'atu, Ranar da za a yi tashin kiyama, wato ranar da kiyama za ta tsaya, yawma idin, kaga wannan yini, ya tafarraqu, mutane za su rabu. Rana ce ta rabuwar mutane, mutane za su rabu a wannan rana gida biyu, kamar yadda malamai suka yi bayani. Mutane za su rabu gida biyu. At-Tabari ya ce, wa yau mata ji sa'atu, ranar da kiyama za ta zo, allati yuhsharu fiha al-khalqu, wadda a cikinta ne ake tayar da dukkan halittu, ila Allah, su koma zuwa ga Allah. Yawma idan, to wannan yini, ai fi dalika al-yawmi, ai ma'ana cikin wannan yini, ya tafarraqu, mutane za su rarraba, ai ya tafarraqu ahlul imani billahi wa ahlul kufri bihi, wato waɗanda ma'abota imani da Allah za su rarrabe daga kafirai wanda na kafirce ma Allah. Wato za a rabu gida biyu, musulmi za su ware, kafirai za su ware, wato za a ware yawa, musulmi su koma nasu ɓangare, kafirai su koma nasu ɓangare. Fa amma ahlul imani, amma su ma'abota imani, fa yu'khadhu bihim dhata al-yamini ila al-jannati, za a mayar da su hannun dama, wanda daga nan za su wuce aljanna. Wa amma ahlul kufri, amma kafirai, fa yu'khadhu bihim dhata shimali, za a bi ta hannun hagu da su, ila nari, zuwa wuta. Fa hunalika, to a wannan rana, yumayyizu Allahu al-khabitha min at-tayyib, Allah zai bambance mummuna daga mai kyau. Yawa, rana ce ta rarrabewa, rana ce ta awari. Allah zai rarrabe mummuna daga mai kyau, za a rabe muminai daga wato ainihin kafirai. At-Tabari ya ruwaito Qatada yana cewa, yawma idin ya tafarraqu, a wannan rana za su rarraba. Ai ma'ana ya ce furqatun wallahi la ijtima'a ba'daha, ya ce wallahi wannan rarrabuwa idan ta faru, to babu wata sake haɗuwa kuma bayan ta. Wato idan wannan rana ta zo an ka ware, musulmi sun ka kama nasu hanya, kafirai sun ka kama nasu hanya, to daga wannan lokaci musulmin da kafiran ba su sake haɗuwa har abada, ba su sake haɗuwa. Duk wanda komi dangantaka kada mutu, in dai kai kan mutu kana musulmi, shi ya mutu yana kahiri, kuma an kai wannan rabuwa, kowa ya ja tashi daga, to shikenan dangantaka ku ta rabu har shikenan har abada, babu wani magana sake haɗuwa. Ibn Kathir ya ce fi qawli Qatada, akan wannan magana da Qatada yayi, Ibn Kathir ya sharhinta, ya ce ya'ani abin da Qatada ke nufi, annahu idza rufi'a hadha ila iliyin, idan aka ɗaukaka waɗancan jama'a na musulmi zuwa aljanna maɗaukakiya, ita ce iliyin, wa da hada ila asfalis safili, aka wato ainihin ƙasƙantar da waɗannan 'yan wuta zuwa mafi zaman ƙasa, wato waɗanda suke ƙasa, saboda ita wuta ƙasa-ƙasa ake yi. To idan aka jefa kafirai zuwa mafi zurfin ƙasa na wuta, to fadhalika akhirul ahadi bihima, wannan shine ƙarshen wata dangantaka da zumunta tsakanin su, shikenan ta rabu, babu wata sauran zumunta da dangantaka tsakanin su bayan an yi wannan rabuwa. Rana ce ta rarrabewa. Aljazairi ya ce hada aradun akhar, wannan kuma wani bijirowa ce daban, ba waccan ba. Ka san ta farko Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu yublisul mujrimu, to kaga wannan daban, wannan wata mashhad ce daban, wato wani ɓangare ne na ranar tashin kiyama ya shafi kafiran kawai zallarsu. Wannan kuma yanzu wani kuma ɓangaren ne, wani mashhad ne daban na ranar tashin kiyama, na lokacin da ake cakuɗe gaba ɗaya, to in lokacin rabuwa yi to sai a rabu.
To shine anan Aljazairi yace yukhbiru Allah ta'ala annahu idza qamat as-sa'atu, Allah madaukakin sarki yana bada labari cewa idan kiyama ta tsaya, ta farraƙan nasu ala anfusihim, mutane za su rarrabu tsakaninsu da juna, fariƙai zuwa gida biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wato ɓangare guda zuwa aljanna, ɓangare guda zuwa wuta. To Allah ka samu cikin masu zuwa aljanna. Wato gobe kiyama ƙarshen al'amari abin da zai faru shine za a rabu biyu, musulmi ɓangare daban, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirai ɓangare daban. Amma fa mu sani kafin wannan lokaci akwai hisabi mai yawa, don wannan mataki ne na ƙarshe. To shine kun san jiya ina bayani na ce so da yawa malamai namu nan suna samun wata shubuha. Wato malamai mu nan sun ɗauki cewa a matsayin mu na musulmi, in mun ka mutu kawai shikenan za a samu cikin al'umma Annabi, sannan kafirai sai a sa su cikin al'umma kafirai, shikenan sai mu wuce aljanna. To kafin a yi wannan sai an muna hisabi akan ɓannar da muke yi yanzu a matsayin mu na 'yan Najeriya. Ba wai haka kawai dan ɗaya ka mutu kana musulmi ba, alhali kuma a ɗan Najeriya kan mutu kuna ɓanna a matsayin ku na 'yan Najeriya, kun ƙibin shari'a Allah. Constitution ɗin Najeriya ya ce ƙasa ba ta da addini. To sai an gama wannan hisabi. Kaga musulmin Najeriya wanda zai samu ya shiga cikin al'umma Annabi a cikin fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, sai wanda ya ƙetare wanga hisabin tukun. Ya kamata mu gane yawa. Saboda haka farkon kowane ɗan Najeriya, farko a ɗan Najeriya zai tashi, sai mun tashi a al'ummar Najeriya tukun. Yawa, inda an ka ce da mu da kahiran Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya, gida ɗaya makoma ɗaya, constitution ɗaya, haka za a fara tashi tukun. In yaso kaga in an ka tashi ƙarƙashin constitution ɗaya, to an ka gama wannan hisabin na constitution, a ce to constitution ɗinku ya ce ƙasar ku ba ta da addini, ya za ku ce game da wannan? Wai su musulmai Najeriya suna tsammanin wai Allah ba zai tambaye su game da wannan. Wallahi yaudara kai ce. Wallahi sai Allah ya tambaye mu game da wannan. Constitution ɗinmu ya ce wai ƙasa ba ta da addini, don haka wai ba ta damu da addinin ƙasa ba. Don haka wato in za a yi dokar ƙasa ba za a ji ba mi Allah ya ce ba, mi manzon shi ya ce. Ƙasarmu ita ba ahlus sunna wal jama'a ba ce, ba ruwanta da kitabun lahi, ba ruwanta da sunnatu rasulillahi. Abinda tsarin ƙasa gaici kenan. Sannan wai kai ka ce wai za ka ƙetare wa gasa da haka nan kawai in ka mutu wai sai Allah ya ƙyale ka, wai sai a ce al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai sai ka sheka. Abba mala, mu tashi mu gyara, muna gyara. Yawa, wannan matsala ta constitution ɗin Najeriya haka take a bisa wayanmu, kamar yadda ka san dutsen Banu Isra'ila. Ya za mu yi da ita? Ya za mu yi da matsalar constitution ɗin Najeriya, wanda ya ce ƙasa ba ta da addinin ƙasa, wanda ya ce ba za a diba abin da Allah ya ce ba ko abin da manzon shi ya ce a wurin yin doka, wanda ya ce duk dokar da ta saba man ta constitution ɗin, ko da dokar ta Allah ce, in ta saba ta constitution to sokakka ce, ba za a aiki da ita ba. Ko ba ƙarƙashin constitution ɗin muke ba jama'a? Akwai ɗan Najeriya da ba ƙarƙashin shi yake ba? Ƙarƙashin shi mun ka zaɓi shugabanni, ƙarƙashin shi an ka rantsar da su, ƙarƙashin shi yanzu ake cewa mai ɗa'a ga gwamnati. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To kai yanzu kana fara cewa ƙarƙashin Ƙur'ani kake, kai ma ka san kace ƙarƙashin Ƙur'ani kake a Najeriya ƙarya kake. Kana ƙarƙashin Ƙur'ani rabi da rabi, rabi ƙarƙashin Ƙur'ani rabi, amma gaba ɗai ƙarƙashin constitution kake, don saboda ko ɓangaren Ƙur'ani da kake ƙarƙashin shi, to wanda constitution ya yadda maka kai zama ƙarƙashin shi.
Wato a taƙaice duka ƙarƙashin constitution kake, amma shi constitution ɗin a section 38 ya yadda maka kana iya bin Ƙur'ani a wasu ɓangarori. To shine wannan shine kake bi, a inda bai yadda ka bi ba, ba ka bi. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? In ko ka ce ba gaskiya ba ne, to a yanke ma ɓarawo hannu. In dai ana iya yanke ma ɓarawo hannu, to mun yadda ba ƙarƙashin constitution muke. In ko ba mai iya yankan mai hannu, to ƙarƙashin constitution muke kenan gaba ɗaya. Kuma kenan iyaka abin da muke na addini shine wanda constitution ya yarda mu yi. To mu a da ba cewa muka yi a tashi a yi tawaye ba, ba cewa muka yi a tashi a yi kashe-kashe ba, ba cewa muka yi a tashi a yi tashi hankali ba, a cewa muke yi a tashi a gyara, a tashi a gyara. Hanyoyin gyara jama'a yawa gare su ko yawa, amma in ba a tashi an kai fara da su ba, ana gane su. A wanda gaba ɗaya bai da niyyar gyara, tunanin shi ma bai ce akan a gyara ba, kai bai ma ɗauki cewa ƙarƙashin laifi ake, bai ɗauki ana saba ma Allah ba sam sam. To yaushe ba zai gane akwai hanyar gyara? Shi yasa da an yi magana gyara sai a ce tashi hankali suke nufi. Shin dole ne shi gyara sai ta tashi hankali za a yi? Ba wata hanyar gyara sai ta tashi hankali? Sannan in ya zama jama'a sai ka yi tashi hankali sannan za ka bi Allah, to ni Allah ya yi shi? Saboda in ka yi tashi hankali, in an ka ce ba za ka bi Allah ba, wani ya tsaye ce ba za ka bi Allah ba, kuma ka gane cewa lalle da gaske yake, kuma in ba tashin hankali ka yi ba, ba za ka bi Allah ba lalle. To shin in ka yi tashin hankali nan, bi za ka rasa? Rayuwarka ko dukiyarka ko yancinka, a kai ka gidan yari. A taƙaice dai duniya ce za ka rasa. To ni a akwai in ka rasa duniya amma Allah ya murna da kai? Don Allah jama'a, ina tambayar. To yanzu wanda duk ya ce ni kam na zaɓi a bi Allah ko duk yadda take kamawa, saboda Allah, ya za a yi Allah ya hushi da wannan mutum? Don Allah, ko kai da an mutum wani ya ce wane nika so, kana sha ba ka san shi? To wanda ya ce Allah nika so, hanya Allah nika so abi, ya za a yi Allah ya ce a'a ban son ka? Kai ka tana yiwa yana cikin abin da Allah bai azaba kanshi ba. Ba don Allah bai iya ba, amma dai bai yi, bai cewa ban son shi, cewa za yi yadda kake so na ina son ka. Don haka duk wanda ka son a yi gyara, duk wanda ka son a koma ma hanyar Allah, a bi addinin Allah, a bi shari'a Allah, wallahi masoyan Allah ne, kuma Allah na son shi. Wato yana cikin alladina wa alladina yuhibbuna Allah wa yuhibbuhumullah. Yawa, yuhibbuhum wa yuhibbuna, haka Allah ya faɗe shi ko? Yawa, yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Don haka in ka ce a zo a bi Allah, a gyara, a bi shari'a Allah, saboda mu zama al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu daina zama al'umman Najeriya kawai, mu zama al'umman Annabi. In ka ce a gyara, sai wani ya ce wai ai ba ma addini ka kai ba, bid'a ce ka zo da ita, kuma wai ai wato ka ma saki layi. Jama'a, wannan magana tashi akwai tana da ma'i uwa. To in kai da kace a dawo a bi Allah, a bi shari'a musulunci 100%, in kai ba addini ka yi kira gare shi ba, to yanzu mi a addinin kenan? Ya addinin shi ne duk sadda wasu ƙatta sun ga dama su rusa shari'a Allah a ci gaba da bin su, shine addini. To wannan dai ba addinin Muhammadu Rasulullahi ba ne, kuma ba addinin kowane manzon Allah ba ne, addinin wasu mutane ne wanda suka ce shi a musulunci, su sun ka zo da bid'a, su sun ka zo ma addini da abin da addini bai sani. Jama'a, haka ne ko ba haka ne? Shi ne. To don haka gobe kiyama za a rabu. Daga ƙarshe al'amari ƙungiya biyu ce kawai gobe kiyama, ƙungiya biyu ce rak, su ne fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir.
Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummar shaidan, su ɗaya ne gobe kiyama, ba wata. Amma kahin ka samu, kaga yanzu misali sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kai tsaye ba kowace matsala za su tashi ƙarƙashin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu duk mu duka yanzu da mun ka zo daga baya, kowa nan ba sai yayi ƙoƙari kafin ya samu kanshi cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yanzu da kake cikin al'ummar Najeriya an ka ce ba abin shari'a Allah, to sai ka yi aikin da zai sa gobe kiyama Allah ba zai maka hukunci irin hukunci 'yan Najeriya. Dan dole ne wallahi sai Allah ya yi ma 'yan Najeriya hukunci. Kuma kun ji na rantsuwa, ba wai ka fara zan yi, sai Allah ya yi ma 'yan Najeriya hukunci, tun da sun kai tsaurin ido, sun ka rubuta rubuce cikin littafi, sun ka ce ba mu da addini. Sun ka rubuta, sun ka ce ƙasar mu ba ta da addini, ƙasar mu ba za ta fi kowane addini. An ka rubuta rubuce, shaida gaban Allah. Littafin nan ɗauko shi za a yi gaban Allah a nura ce ga littafin ku, ku 'yan Najeriya kun ce ba ruwanku da kowane addini. Alamun yi tsammanin wannan magana sauƙi gare ta, ba ta da sauƙi, kafirci ce, fita musulunci ce. Yawa ka rubuta ka ce wai mu ƙasar mu ba za ta fi kowane addini ba, ba ruwanta da kowane addini, wanda ma'anar shi shine ba za a bi littafin Allah ba, ba za a bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙasa rai gare ta jama'a, wa an ƙasa? Mutanen ƙasa. Mutanen ƙasa su an ƙasa. Don haka in an ce ƙasa ta ce ba ruwanta da addini, jama'a suwa ne an ba ruwansu da addini? Mutanen ƙasa. Wa Allah zai ma hisabi? Mutanen ƙasa. Ita wagga ƙasa da muke takawa da yanzu ita ba gare mu ita Najeriya ko, wallahi ba ruwanta, ba ruwanta. Kawai gama abin da za a yi, za a yi a naɗe ta. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Kaga abin da zai faru kenan gobe kiyama. Saboda haka mutanen Najeriya, mu ne Allah zai mai hisabi. To wa kaso cikin mu a tayar da shi ƙarƙashin tutar ba ruwanmu da addini? Wanda duk kaso haka cikin masallacin ga daga hannu ne. To don haka, to me mun kai domin kada a tayar da mu cikin ƙarƙashin wannan tuta? Yawma da kullu unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowace al'umma da littafinta. Faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila, wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. To wani aiki kai domin kada Allah ya tada kai ƙarƙashin constitution ɗin Najeriya? Wani aiki kai? Ba cewa mun kai a tashi hankali ba, ba mu ce a kashe kowa ba, amma mun ce mu musulmi mu zauna mu ga yadda za a yi mu gyara wannan al'amari, a yi gyaran waɗanne matakai za mu ɗauka wanda zai ba da dama a yi gyaran constitution ɗin Najeriya. Ko Najeriya ga mu ba mu ce sai an tarwatsa ta ba, tattare da ƙungiyoyi daban-daban da na kafirci da na rashin addini suna kira zuwa ga rusa Najeriya. Afenifere sun ce a rusa Najeriya, abin nan Yoruba Nation sun ce a rusa Najeriya, abin nan Indibo mai sunan Biafra menene sun ce a rusa Najeriya. Ko ga dama ko tashi ya ce a rusa Najeriya. To mu ba mu ma ko ce a rusa Najeriya ba, mu ma mun fi son Najeriya ta ci gaba da zama yadda take, saboda mu ko rusa Najeriya an kai ba a rage mana aiki ba, saboda mu aikin mu shine mu shigo da kowane mutum cikin musulunci a duk duniya baki ɗayan shi. Shi an manufan musulunci. Don haka dan ka kore wasu ba wata kai ba, ai dawowa za ka yi kuma da su. Gara mu kira mutum ya shigo musulunci yana ɗan Najeriya da kuma sai ya koma wata ƙasa daban mu bi shi can, ko ba haka ba? Saboda haka mu ba mu kusa Najeriya ta rushe, mu muna nan a wani Najeriya yawa, amma under God. Ba haka yake rubuce ba? One Nigeria under God. To shi mun ga imani da shi, one Nigeria amma under God, yawa, wato under musulunci kenan. Yawa. Saboda haka abinda muka ce shine ya waɗanne matakai mu musulmi za mu bi domin Najeriya a cire wannan section ta, a gyara shi, a koma a rubuta cewa addinin Najeriya shine musulunci. Ko mutu yana wanga aikin, Na ƙoƙarin a gyara wannan magana ta constitution, to shikenan ya samu uzuri gaban Allah gobe kiyama. Allah ba zai tada shi ƙarƙashin constitution ɗin Najeriya ba. In dai kan mutu kana gwagwarmaya a canza constitution ɗin, to Allah ba zai tada kai ba ƙarƙashin wannan constitution ɗin, don ko da ma baka yarda da shi ba, kana ƙoƙarin a gyara shi. Jama'a, an gane ku? Amma wanda ya ce ba dole ba ne a gyara constitution ɗin, ko kuma bai aikin komi domin gyaran shi, bai ma ga cewa wai wani aiki ne za a yi ba na gyaran shi, har ma yana ganin yin aiki domin gyaran shi hawarijanci ne da tayar da hankali da rashin da'a ga shugabanni, to wallahi sai ya tashi ƙarƙashin constitution. Kada ya taɓa tsammanin wai ƙarƙashin Qur'ani zai tashi. A'a, ƙarƙashin constitution zai tashi. Shi an littafin shi yawa, shi ne littafin shi. Man kana fi hadhihi a'ma wa huwa bil akhirati a'ma wa adallu sabila. Allah ya kiyaye mu. Yawa, saboda haka jama'a musulmi na Najeriya, don muna Najeriya, ina takaita wannan kira ne ga Najeriya. Da'awar mu ta duniya ce gaba ɗaya, saboda da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta duniya ce gaba ɗaya. Amma mu yi magana gida tukun. Yawa, mu magana gida. Musulmi ba mu da hujja, mu musulmin Najeriya, ci gaba da rayuwa da muke yanzu ƙarƙashin constitution ɗin Najeriya, alhali section 10 yana cikin shi, ba gyara shi ba. Ba mu da hujja gaban Allah, gaban Allah ba mu da hujja. Ai ka diba ka gani, musulmin Najeriya, abin da yasa zaka ƙara gane ba su da hujja, wannan ba su ma ko ɗauke suna cikin matsala. Kai, da yawa ba su ma san wani a cikin constitution ba, da yawa. Bara na yi tambaya, bari in ƙara yin ta bana. A cikin masallacin nan, mutum nawa cikin ku ya taɓa karanta constitution daga farko zuwa ƙarshe? Wanda ya taɓa daga hannu ne. Kaga ba wanda ya taɓa. To mun samu mutum guda da kyar da su ɗin goshi. An samu mutum guda. Yau barista bai zo ba, kila da shi zai nafi, kila kuma yanda mai shari'a na nan shi an na uku. To duk yau ba su zo ba. To ku ba kaga irin matsalar da mutane suke ciki. Kai kana ƙarƙashin littafi, littafi na gudanar da rayuka, amma ko karance shi baka taɓa yi ba, baka ma san wace irin wuta ta na zama ba. Eh, gashi nan kasuwa ana saiwa. Wai malam Tukur ka ce bai ma san inda zai samu constitution din ba. Je kasuwa ka sayi. Eh, to kaji in kana so ma za a kawo ma in kana sayi. Akwai na Hausa, akwai na Larabci, akwai na Turanci, duk akwai. Akwai shi cikin waya ma. Kai, alhamdulillah, cikin waya ma akwai shi. In kai Google ka ce 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amended, za ka gan shi. Yawa, kana ƙarƙashin littafi ya tanadar maka kowane irin bala'i na duniya da lahira, amma baka ko taɓa karanta shi ba. Sai gobe kiyama a tada kai dubu dubu ƙarƙashin shi, sai ka ce, "Ya Ubangiji, wallahi ai ban san da wannan littafi ba, ban ma taɓa karanta shi ba." To kai kana tsammanin wannan zai hitar da kai? Wallahi ba ta zama maka uzuri, ba ka da uzuri, ba ka da hujja gobe kiyama gaba Allah. Ba ka da hujja, malam. Ka zama sunanka malam ba ka da hujja, dan ba hujja ce ba gare ka. To saboda haka jama'a musulmi, mu so mu aiki, ba sai an kashe kowa ba. In tashin hankali aka tsoro, ba sai ma an yi tashin hankalin ba. Ku zo mu zauna, ku ba mu goyon baya a ƙungiyar mu ta Jama'atu Tajdidul Islam. Mu zauna mai amfani da ƙwaƙwalwa da basira, mu ga wa zai kashe kuɗin shi a yi da'awa, wa zai ba da ƙarfin shi a yi da'awa, wa zai ba da ilimin shi a yi da'awa. Aiki ne gaban mu. Kuma na gaya maku na ce matakin farko na wannan aiki shi ne mu musulmi tukun mu ma gane larurar da muke cikinta, saboda yanzu ba mu ma fahimci matsalar ba. Shi yasa yanzu game da yanayin da Najeriya take ciki, yanayin da mu musulmi Najeriya muke ciki, ba kowane malami ne zai iya ba da fatawa ba a ansa ta game da wannan matsayi, saboda malamin da bai kusan constitution ba, to ya za a ya baka fatawa wai ka tsira?
Ba kowane malami ne ka iya ba da fatawa ba a saurare shi game da wannan yanayin da muke ciki. Duk malamin da ya buɗe baki zai ba magana kame game da matsalar Najeriya, ka fara tambaya ta kace, "Malam, ka taɓa karanta constitution tun daga farko a ƙarshe?" Ka fara tambaya ta. In ya ce eh, na karance, ka ce, "To, ka san abin da preamble ɗin constitution ɗin ya ce? Muƙaddimar constitution, ka san me ta ce?" Ya karanto maka. Ka ce, "Ka san inda an ka ce wannan constitution shine dokar koli ta ƙasa, kuma duk wata doka da ta saba ma dokar da take cikin wannan constitution sokakka ce daidai irin yadda ta ci karo da constitution. Ka karanci wannan?" In ya ce eh, ya karanta, ka ce, "To, yi man bayani me ta kabi." In yana iya maka wannan bayani, to sannan ne zaka iya sauraron fatawar shi game da yanayin da musulmin Najeriya suke ciki. Amma wanda bai san wannan ba, ya za a yi don ɗaya karanci Ashmawi da Lahalari ya baka fatawa kan abin da Najeriya take ciki? In kun ka wuce wannan, ka ce, "Ka san section 10? Ka san section 10? Ka san me ya ce?" In bai san shi ba, to magana ce kaga yanzu yana magana ne akan jahilci kawai. In ko ya san shi, to ka ce, "To, yi man bayani malam, da an ka ce Najeriya ba ta da addinin ƙasa, ni wannan magana ka nufi?" Ya ma bayani. Sannan ka tambaye shi ya karanta section 38. In ya karanta shi, ka tambaye shi mi section 38 ka nufi, cewa kowa yana da yancin yin addinin da ya ga dama, ba za a matsa ba kowa ya kona addini ba, ba za a hana kowa ya kona addini ba. Ni wannan magana ka nufi? Ya ma bayanin ce. Sannan ya maka bayani waɗannan section ɗin guda uku, kowanne in ya fahimci mi suke nufi, ya ma bayani kafirci suke karantawa ko musulunci. To, saboda haka mu zo mai aiki, musulmi mu fara gane cewa muna zaman larura ne a wannan ƙasa. Akwai lokacin da na yi wannan bayani gaban wasu lauyoyi, wani lauya dattijo sosai ya tashi ya bayani, ya ce, "Malam, duk abin da ka ce gaskiya ne." Ya ce kuma ma Kano fa ne da mun je satin da muka je Kano nan, ya ce kuma bala'in da a cikin constitution to ɗan kaɗan ɗaya ka faɗi. Mun gane? Ya ce sai dai akwai abu guda da ya kamata mu gane. Su musulmi da sun ka shiga cikin yin constitution, musulmin da an kai constitution da su, ya ce to malam, ya kamata a yi masu uzuri saboda su sun iya ka ƙoƙarin su. Ya ce wallahi ko irin ɗan sauran ma abin da ka gani, kamar yanzu maganar shari'a Court of Appeal da Islamic law da sauransu da an ka samu an kasa cikin constitution, ya ce ai wato ƙoƙari ne sun kai, sun ka swage damce, sun kai iyakar ƙoƙarin su. Ya ce to sauran abubuwan da kuke gani yanzu inda an ka rinjaye su. To wannan magana da ya gaskiya ce. Na yarda cewa musulmi waɗanda sun ka wakilce mu a wurin rubuta constitution, na yarda kowannensu ya iyaka ƙoƙarin shi. Ina da imani da cewa ba wai kawai sun je ne sun ka miƙa wuya an ka rubuta mana kafirci ba. Wallahi ni na yarda da cewa sun yi iyaka ƙoƙarin su, sun ka iyaka, an ka samu iyaka abin da an ka samu. To amma fa ya kamata mu fahimta cewa tattare fa da duk abin da an ka samu yanzu an ka sa cikin constitution ne, har yanzu fa an ban mu da aiki. Jama'a, haka ne ko ba haka ne ba? To shi kenan, shi wannan aiki yanzu sai a bar shi ba mai yin shi. Kaga dole ne kenan a ci gaba da gwagwarmaya. Gwagwarmaya ba ta kare ba. Su sun yi iyaka abin da suka yi, dole kuma a ɗauka a ci gaba. To daga cikin yanzu aikin da ya hauka mu shine wato mashru'in musuluntar da waɗanda ba musulmi ba. Masharu'i biyu a gaba mu. Masharu'i na farko shine wayar da kan musulmi mu gane muhimmancin zama ƙarƙashin shari'a musulunci, saboda musulmi da yawa yanzu ba su ma ɗauki cewa dole ne a zauna ƙarƙashin shari'a musulunci. Su da yawan musulmi suna ganin kawai inda suna sallah suna azumi, su dai in sun mutu kawai aljanna sun kai, shi kenan. Ba su gane cewa wajibi ne a zauna ƙarƙashin shari'a musulunci. To kaga wannan aiki na wayar da kan musulmi game da muhimmancin rayuwa ƙarƙashin shari'a musulunci ɗaya ke. Aiki na biyu, wayar da kan musulmi Game da wajibcin gyaran constitution. Gyaran constitution. In wasu malamai sun zo sun ce ai tawaye haram ne, ba a tawaye. In sun ce yi ma shugabannin rashin da'a haram ne, in sun ce hawan mimbari a ce ba daidai ba ne haram ne, to ita ma ƙoƙarin a gyara constitution ita ma haram ne ce? A yi ƙoƙari a ga yadda za a yi a gyara constitution. Misali, malam mai cewa haram ne a faɗa ma shugabanni gaskiya a bisa mimbari, sai ya zo ya shiga gaba ya jagorance mu, mu 'yan tawaye, ya ce to kuma tawaye ku zo in jagorance ku mu tafi mu isko mataimakin Senate President. Ai mataimakin Senate President musulmi ne ko? Musulmi ne ko? Shin ni sunan shi ma? Yawa, Honorable Barau Jibrin, tsohon ɗan sanda daga Kano, ya san musulunci, ya san dokar ƙasa, ko ba haka ba? Mu je mu isko shi, tunda shi malam da ya ce mu bin faɗi bisa membari, to zo jagorance mu, sai mu je mu isko Barau, Honorable, Right Honorable Barau Jibrin, mu ce ranka ya daɗe, ya kamata ka tattaro duk sanatoci a ɗan zauna, ku zauna ku yi forum ɗin sanatoci musulmi, ko da ba ku sa mai suna na bayyana ba, a fara nazarin waɗanne matakai za a iya bi domin samar da gyaran constitution. Shin wannan jama'a tashin hankali ne? Wannan aiki ana iya shi ko ba a iya yi? To ka gani. To amma saboda wato kowane irin aikin son suka su soke kowane aiki, su hana kowane aiki, ba aikin aka so a yau. In ka zo ka ce abin da su wani ka yi ba daidai ba ne, amma dai tun da abin da muka faɗi gaskiya ne, ba kai sai ka yi abin da daidai ba, ko ba haka ba? Tun da in dai mu abin da muke cewa gaskiya ne, cewa ga constitution wani ma ya kawo mana yanzu, wanda ma bai ko taɓa gani ne da ido ba, da ga constitution, kai da baka taɓa gani da ido ba, yawa, to yau kaga kowa ya ga constitution da ido a masallacin ka. Eh, gashi Honorable da Malam Aminu Dan Jibga ya kawo mana daga cikin mota ce, shi ya ɗauko shi saboda aikin shi kenan, aiki da constitution, amma wajen gyara shi. Yawa, to ka gani, Constitution of the Federal Republic of Nigeria 1999 as amended. Gashi ko mina nan, kun gani, gashi, bari mu gani. Yawa, ina ne, ina nake so in karanta mana daidai yake? 8, 9, 10. Ina fara, Malam Aminu? Na yi kamar babu sashi na farko ko? Na yi kato ban gan shi ba. Wai in karanta mana ko da abin nan, ko da muƙaddima. To shi kenan, bari mu ci gaba. In ka buɗo muna magani, saboda nan sai nake kawai ya fara page 8, kuma page 8 ne, wato wata magana ce. Yawa, ka gani, wato an yi mixing ɗin shi ne, malam, wajen haɗa shi an yi mixing. Yawa, ga page 1 nan can gaba. Yawa, kaga an ka ce wato section 1, subsection 1, this constitution is supreme. Wannan constitution shine dokar ƙasa ta koli, and its provision shall have binding force on all authorities and persons throughout the Federal Republic of Nigeria. Kuma dokokin wannan constitution suna aiki akan kowane mutum da kowace hukuma da ke cikin ƙasa, ba wanda ya aka fita. Kowane mutum da kowace hukuma tana ƙarƙashin dokokin wannan constitution. Yawa, the Federal Republic of Nigeria shall not be governed, nor shall any person or group of persons take control of the government of Nigeria Or any part thereof except in accordance with the provisions of this constitution. Ba za a iya kafa ba ƙasar ga gwamnati ba sai ta wannan, sai ta dokokin wannan constitution. Sannan, if any other law is inconsistent with the provision of this constitution, this constitution shall prevail, and that other law shall to the extent of the inconsistency be void. Sannan wannan duk wata doka da ta saba ma wannan constitution, to doka constitution din ita za a yi aiki da ita, kuma wannan doka da ta saba mata constitution za ta zama sokakka daidai da ta saba mata constitution. To kaga wannan section ɗin farko ne na fara karanta mana kawai, wanda nake ta gaya muku nan. To yanzu kun ga na karanto muku shi, wannan kenan. Yanzu bari in aje mai girma constitution haka. To mai aiki jama'a, muna buƙatar Najeriya alal aƙalla mu mai da ita kashi 80 cikin 100 musulmi kamar cikin shekara 20. Mu azaba kanmu aiki, mu ce yau muna 2024, ko ba haka ba? To a ce daga yanzu zuwa 2044, kaga shekara 20 kenan, muna so mai aikin shigar da da'awa a cikin kowane loko na ƙasar ga, hatta yadda zai zama cewa in Allah ya taimake mu, in Allah ya yarda, Najeriya yawan musulminta ya zama kashi 80 cikin 100. To da za mu iya yin wannan aiki jama'a, duk musulmi masu kuɗi na Najeriya su taimaka da kuɗinsu, duk malaman Najeriya su taimaka da iliminsu, dukkan wato masu hali ko masu kudu, abin da kake da shi ka taimaka. A shiga kowane gari, ya zama cewa komi ƙarancin ƙauye a cikin Najeriya mun iya gina masallaci da makaranta cikin shi, mun iya samar da limamai da malamai, muna biyan su albashi su zauna can suna karantar da addini, suna da'awa. Mai dormitory wanda yake duk wanda ya musulunta ko an koro shi daga gidansu yana da mazauni nan wuri. Mu samar da jarin da za a riƙa ba waɗanda na musulunta su kafa kasuwanci. Mu ɗauki wannan aiki mai shi, kowa ya taimaka, kowa ya taimaka. Mu lissafa in wannan aikin yana buƙatar misali tiriliyan 1000 na naira, to kowa ya ga abin da zai dawo. Dangote ya gani zai bayar, mai sunan guda huwa huwa ya gani zai bayar, wane ne kuma, kowa ya ga abin da zai bayar. A samu malamai a je ƙauye ƙauye. In an ka je ƙasar kafirai, in an ka je ƙauye, ko da sun ce hilin 10,000, in suka ce ba su sai mana da shi sai miliyan 5, mu biya su miliyan 5, ba sai hilin. Ko ba haka ba? Ba haka ba jama'a? Su ba haka suke muna ba yanzu? Ko ba ku ga yadda suke yi ba? Ba nan suke zuwa ba, ko miƙe da hili su sai su yi coci. Amma mu yanzu sai a ƙi sai mu da hili. Eh, mu yi tsaye tsayen daka. In musulmi guda a cikin wata local government, mu nemi cewa sai an musu kotun shari'a musulunci, tunda wannan constitution ne ba inda ya hana a yi ma musulmi kotun shari'a musulunci. Yana daga cikin wato abu ɓangarorin shi masu kyau, ɓangarorin constitution masu kyau. Babu inda wannan constitution ya hana a yi ma musulmi kotun shari'a musulunci a kowane ɓangare da ƙasar. To ba aikin mu ne mu musulmi ba mu yi ƙoƙari mu ga wannan ta tabbata, mu taimaki duk musulmi duk inda suke? Misali yanzu in sarkin musulmi ya shiga gaba, manyan malaman kowace ƙungiya sun ka dawa mai baya, an ka je an ka isko gwamna a nan bara, an ka kai mai ziyara, an ka girmama shi, an ka karrama shi, an ka ce, "Amma da Allah roƙonka kawai muke yi, musulmin jihar Anambra ko da kotu guda ce ta musulunci a cikin jihar ka gina musu." Don Allah bai jin daɗi? Kuma ƙarshen ta zai biya mana da buƙatar muku, ko ba zai yi ba? To wa an ka buga, wa an ka zaga, wani tashin hankali an ka yi? Ba a yi ba. Kawai koyaushe mun ka ce a yi shari'a musulunci, wai sai mutane su ce tashin hankali ne, alhali ga hanyoyi duk da za a bi, amma aikin ne ba a son yi. Ko ba haka ba jama'a?
To duka waɗannan misalai ne, su ne ayyukan da mu ƙungiyar mu ta Jama'atu Tajdidul Islam shi ne abin da muke kira a yi. Amma in wani in an ka tashi sai kawai abin da ba mu ce ba sai a ɗauko, sai a ce ai sun ce a haɗa kai da kafirai, ai sun ce a haɗa kai da 'yan Shi'a, ai sun ce a haɗa kai da menene. Amma ga abin da muke kira sai a kauce mashi. Ni da ba a magana kan wagga magana da muke. To wannan kenan. To a taƙaice dai abin da muke fata shine gobe kiyama Allah ya tayar da mu daga ƙarshe mu zama cikin ƙungiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a rarraba fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Yawa, to sai zama mun iya fita daga cikin al'ummar Najeriya mun koma cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu cikin ta. Na'am, akwai lokaci.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Na'am, lokaci ya akwai to shi ke eh kai sai da muka yi minti 5 muna jira ka. Na'am, muna ƙara minti 3 ko? Na'am. To fa amman ladina amanu, Allah madaukakin sarki ce amma waɗanda suka yi imani a wato a wannan rana kenan in aka rabu ɗin za a rabu zuwa gida biyu. To shine Allah ya faɗi ɓangaren guda ya kuma faɗi ɓangaren guda. Ɓangaren guda shine Allah ya ce fa amman ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani wa amilu salihati suka kuma yi aiki kyakkyawa, fahim to su a wannan rana fi rawdatin suna cikin lambunan aljanna, wato cikin lambun aljanna, yuhbaru suna masu jin daɗi a cikin ni'ima da annashuwa da farin ciki. Yawa, na'am. To duk da wato ba mu kawo aya ba, karanta ta biyu ɗin tunda an ce lokaci ya sai mu.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
To su ko ƙungiyar ta biyu, ɓangaren na biyu, su ne Allah ya ce wa amman ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirce, wa kadzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirati, suka ƙaryata gamuwa da ranar lahira, fa ulaika, to suka waɗannan gobe kiyama fil azabi muhdaru, za su kasance za a halarto da su a cikin azaba. Allah ka kiyaye mu. To kaga kenan waɗannan su ne ɓangare biyu. To insha Allah tun da lokaci yayi za mu aje tafsirin wannan ayoyi sai gobe. Gobe sai mu ji me malamai suka ce su wane ne alladhina amanu wa amilu salihati, sannan ne su wane ne alladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina wa liqa'il akhirati. Sai mu ji duk su wane ne insha Allah. Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe lafiya. Allah ka karɓi dukkan ibadodin mu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Ai shine na faɗi, na ce su zo mu taro haɗu mai aiki na ƙoƙarin gyaran shi, kuma na ba da misalan ayyukan da aka iya yi. Amma in duk mutane in muka zo don muka haɗa ƙarfi ana iya waɗannan ayyuka mataki mataki. Ba mu iya wannan gyara cikin kwana guda ko kwana biyu, amma muna iya yin shi cikin daga yanzu zuwa shekara 20 muna iya yin shi, amma da sharaɗi sai mun zauna mun tsara ayyuka mataki mataki mu ga yadda za mu shine. Na'am. A'a, ba haka ne ba. Kamar yanzu kaga yadda na faɗa wace ai in kana tunawa tun farko farkon tafsirin nan na yi bayanin cewa Senate ɗin Najeriya kafirai sun fi yawa cikin ta, amma House of Reps musulmi sun fi yawa, amma da kaɗan. Su ma kafiran da sun fi yawa a Senate da kaɗan ne. Amma dai kaga kenan in an ka zo an ka haɗa gaba ɗaya, to za a tashi daidai da daidai kenan. Ya to shi ne. Na'am, akwai wanda ya jefar da makullan shi jiya. Sannan muna ƙara maimaita cewa jiya foundation ɗin Koguna sun kawo abinci na an raba, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma duk kwanakin nan akwai abinci da Hajiya Baba Lawan Dare take ta bayar, ana dawa akan kawo a raba, kuma akan kawo ma masu itikafi insha Allah. To duka Allah ya saka masa da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya kai ladan zuwa gare su, Allah ka karɓi waɗannan ibadodi na sadaka da suke yi.
Rahmatuka arhamar rahimin ya rabbal alamin. Shikenan ko mai addu'a? To sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.